Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganniya Hasina. Idan har mai sauraro bai manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Dr. Jana suke magana tare da mijinta domin tana son za ta fita ta je gidansu. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Dr. Jana zaune take ƙasa, ta ɗora kanta kan cinyar hajiyarsu, kuka take mai cin rai. Gabaki ɗaya abin da take dannewa ne a zuciyarta a kwanakin nan take ture shi gefe ya buɗe mata daga ganin hajiyarsu. Hannu Hajiya ta ɗora kan Jana da tana shigowa falon, ta ƙaraso ta zauna gabanta, ta ɗora kanta a cinyarta tana wani irin kuka. Da Jabir bai zo har gida ya faɗa mata ba, da yanayin kukan Janar ya ɗaga mata hankali. Ba ta ƙoƙarin hana ta ba, kawai ta ɗora hannunta a kanta ne. Cikin son nuna ma 'yar tata tana tare da ita a koda yaushe, ɗago fuskar Jana ta yi da har ta kumbura, ta kama hannuwan Hajiya tana wani goga su kan fuskarta. Cikin kuka take faɗin, bana baƙin ciki da auren da Jabir zai yi Hajiya, duk da na kasa hana zuciyata zafin kishin shi. Babu wanda zan gaya ma ina jin tsoron auren nan sai ke. Babu wanda zan nuna ma rauni na ya fahimta Hajiya. What if ta zo ta tarwatsa mana komai? Cikin idanuwa Hajiya ta kalli Jana, murya a tausashe ta ce, na fahimci tsoron ki Murjanatu. Na fahimta wallahi, na kuma jinjina ma ƙoƙarin ki, ina alfahari da ƙarfin halin da kika nuna. Ko ni ban ce zan iya irin shi ba, ki gode ma Allah, wannan baiwa ce da ba kowace mace yayi ma ba. Na ji daɗi da yanda baki yi ma ƙaddara gardama ba, duk da kina tsoronta. Abu biyu zuwa uku zan faɗa miki. Kai Jana ta ɗaga tana sauraron Hajiya kaman gabaki ɗaya duniya ba ta da wani aiki da ya wuce hakan. Har ranta tana jin yanda ruwan da take ciki ya kawo har bakinta, ba ta da abin kamawa ta fito daga cikin shi da ya wuce shawarwarin mahaifiyarta. Hajiya ta ci gaba da faɗin, kar ki yarda zafin kishi ya canza ƙauna da tausayin da ke tsakaninki da mijinki. Kar ki bari addu'a ta kuɓuce miki a kowane hali da kika tsinci kanki. Ki zauna da ita da zuciya ɗaya, ko za ta cuce ki, Allah zai zamana yana tare da ke ko da babu mugun abu a zuciyarki. Koma gidanki ba tare da tsoron nan a zuciyarki ba Murjanatu. Ƙaddararki ta riga da ta jima da bushewa, tsoro ko rashin hakan ba zai canza ta ba. Hanyoyin Ubangiji suna da girma, ki yi addu'ar alkhairi, ki miƙa ma marubucin ƙaddararki komai naki, zai nuna miki hanya idan kin rasa ta. Wata irin nutsuwa ta daban Jana take ji a cikin zuciyarta, hannu ta sa ta goge fuskarta, ta sake kwantar da kanta kan cinyar Hajiya. Muryarta a dishe saboda kukan da ta yi ta ce, madalla da mahaifiya irin ki Hajiya, madalla da mahaifiyar da take kama hannuwa a koda yaushe zuwa hanyar gaskiya. Ina ƙaunar ki Hajiya, Allah ya bar min ke. Dariya Hajiya ta yi, ke dai ki ce Allah ya haɗa ni da mahaifinku a aljanna, ita na fi buƙata. Murmushi Jana ta yi tana ma mahaifinta addu'ar samun rahama a zuciyarta kamun ta sauke numfashi. A ɓangaren su Fuad kuwa, da safe wajen ƙarfe 10 duk sun gama shiryawa daga shi har Abba. Lukman da Hanif ma sun zo gidan, Nana da kyamara a hannunta, su Hanif sun biye mata sai shiririta suke yi. Kar Lukman ya ji labari, Fuad ya kalle su ya girgiza kai. Gabaki ɗaya Nana ta mayar da su 'yan yara, har ya juya ya mai da hankalin shi wajen Abba, ya sake juyowa da sauri. Kallon su yake sai yake tunanin shi ma kenan haka yake zama yaro in yana tare da ita kenan. Ya buɗe baki zai magana yaya babba ya shigo, su duka gaishe da shi suka yi, shi kuma ya gaishe da Abba da Mamma. Fuad ya kalla, jeans ne blue a jikin shi da riga fara sal da ita, ya girgiza kai haɗi da faɗin, kai haka za mu je gidan surukai da kai da ƙananan kaya? Sosa kai Fuad ya yana ware idanuwa haɗi da faɗin, ban da ko ɗaya ne. Hanif babban yaya ya kalla, kayanka ba za su yi ma Fuad ba? Girgiza kai Hanif yayi, dan Fuad ya fi shi tsayi yanzun kam, na Lukman kuma daga tsayin har girman ya mishi kaɗan. Sauke ajiyar zuciya babban yaya yayi, Allah ya rufa asiri to. Abba da Mamma kam dariya suke musu. A hankali Nana ta miƙe ta taka har inda babban yaya yake, kallon shi take. Sai lokacin ya kula da ita, ina kwana baba babban yaya, ta ce mishi, don haka ta ji suna kiran shi babban yaya. Lukman ya fara kwashewa da dariya kamun shi Hanif su duka. Har babban yaya sai da ya murmusa, kallon su Nana take cikin rashin fahimtar me suke ma dariya. Kamo hannunta babban yaya yayi, rabu da su Nana, kina lafiya? Lafiya ƙalau, nagode. Ware idanuwa yayi da ɗan mamakin wannan yarinyar. Kamin ya kalli su Hanif ya ce, mu je ko?
Ba musu suka miƙe, Lukman ne ya kama hannun Nana suka fice, Mamma na musu Allah ya bada sa'a. Mota ɗaya suka shiga da babban yaya da Abba, su kuma su Hanif suka shiga mota ɗaya, Fu'ad ke tuƙin dan shi ya san gidan. Ƙofar gidan suka tsaya, Fu'ad ya sake kiran Safiya ya ce musu suna ƙofar gida. Ko mintuna 5 ba a yi ba tsakani ta kira ta ce su shiga. Ƙwace hannunta Nana ta yi daga na Lukman, ta ruga da gudu cikin gidan. Lukman ya ce, "Au Nana, don mun zo ko za ki fito ki same ni ne." Bata juya ba, dariya kawai ta suka shiga ciki su dukansu. A falon da suka shiga jiya aka tare su. Ware idanuwa Fu'ad yake ko zai ga Safiya, amma babu alamar ko Nana ma balle yayi tunanin zai ga Safiyar. Inna ma suna gaisawa da su Abba ta kawo musu lemuka da ruwa da ta fice daga ɗakin bata sake shigowa ba. Su dukansu ruwan kawai suka sha. Babban yaya ne kawai ya fasa lemon exotic guda ɗaya ya sha. A nutse suke magana tsakanin Abba da Baba. Fu'ad kam baya jin me suke faɗa kwata-kwata saboda hankalin shi ba a kansu yake ba, zuciyar shi bata tare da su, tana wajen Safiya a yanzu. Mamakin yadda rayuwa ta canza musu lokaci ɗaya yake, canji ta yi musu mai kyau ma kuwa. Ƙaddarar su ta sauya su daga duhun da ta jefa su zuwa haske mai ban mamaki. Lukman ya zungure shi, da sauri ya ɗago kai ya kalle shi. Ware mishi idanuwa yayi alamar ya dawo da hankalin shi kan maganar da ake yi dan ya kula baya tare da su. Yana jin su Abba suka tsayar da magana cewar za a ɗaura aure ƙarfe 4 saboda a samu damar sanar ma mutane. Babu ma yanda basu yi da Baba ba akan ya karɓi sadakin ya riƙe, ya ce a'a, kawun Safiya ne zai amsa, sai an kira shi tukunna. Miƙewa suka yi aka yi sallama gabaki ɗaya, su Abba suka fara ficewa. Fu'ad ya kalli Hanif da ya zare mishi idanuwa alamar ya wuce su tafi. Bara in kira Safiya ta turo Nana. Tura shi Hanif yayi, ƙasa-ƙasa yake faɗin, ba wata Nana, ka bar ta anjima in mun dawo mun tafi da ita. Haƙoran shi Fu'ad ya buɗe Hanif gabaki ɗaya sai ka ce mai tallar abin goge haƙori, haɗi da faɗin, to ko ni ma in zauna anjima in kun zo sai ku tafi da ni. Fu'ad, Lukman ya faɗi. Ɗaga kafaɗa Fu'ad yayi yana ware idanuwa ya ce ma Lukman, what? Me don kun bar ni? Swatting ɗin shi Hanif yayi a bayan kai, ya tsuguna yana faɗin, "Ouch, menene wai ku? Wuce mu tafi." Hanif ya faɗi yana haɗe fuska. Turo baki Fu'ad yayi kaman yaron da aka ƙwace ma sweet ya wuce yana faɗi, I so don't like ku biyun nan. Dariya suka yi suna tusa shi gaba, Hanif na faɗin, we so don't care. A ɓangaren su Farhan ko wayar shi ke ringing, ya ɗan ja ƙaramin tsaki saboda sam baya jin magana ko ma wacce iri ce. Hannun shi yasa ya tallafi goshin shi. Wayar ta sake ɗaukar ringing, ɗauko ta yayi da niyyar kashewa gabaki ɗaya. Ganin sunan da ke jiki yasa har hannun shi ke rawa wajen picking. Wani irin dokawa zuciyar shi take, da ƙyar ya nemo muryar shi ya iya faɗin, Nuriya. Shiru ta ɗanyi, ya san tana jin shi, don haka ya sake cewa, are you okay? Maimakon ta amsa, tambayar shi ta yi da cewar, mafarki nake ko da gaske ne ka ce min ba anti bace mahaifiyata? Ya san yanayin da take ciki, baya son ƙara mata damuwa. Please, muyi wannan maganar idan kin ƙara nutsuwa kin katse shi tayi da faɗin, ka faɗa mun kawai, ina son sani ne. Muryar shi a dakushe ya ce, ba ita bace mahaifiyarki Nuriya, ta tsince ki ne ta riƙe ki. Yana jin kukan da ya ƙwace mata, taɓa shi take ta ko ina na jikin shi ba tare da ta yi amfani da hannayenta ba. Kukanta na shiga har ƙasan zuciyar shi yana yawo. Nuri, kar ka sake kirana da Nuri please, na haka yake ce mun. Ta ƙarasa maganar muryarta na rawa da alamun kukan da take yi. Gaba ɗaya baya jin daɗi, ya buɗe baki zai magana ta kashe wayar. A hankali ya ciro wayar daga kunnen shi, ya bi ta da kallo, ajewa ya yana sauke numfashi. Ɓangaren ta kuwa Nuriya kan gado ta saki wayar ta kwanta, kuka take mai taɓa zuciya. Abu ɗaya ne yake mata yawo a kai. A da ta sha ɗauka cewar anti ce mahaifiyarta, ya fi a ƙirga tana tambayar ta waye mahaifinta, tana shan jibgarta har ta haƙura ta daina. Duk tsawon lokacin nan tana ma kanta kallon wadda aka samu ta hanyar banza ne. Ta daɗe da making peace ɗinta da wannan ɓangaren. A da ta san wacece mahaifiyarta, yanzu komai ya canza mata. Bata san wacece ita ba, bata san a ina aka samo ta ba. Har yanzu taban samu ta hanyar banza bai ɓace mata ba. Shin yarda ita aka yi ko me ya faru da ita? Wani tsoro ne yake shigarta. Jin ƙafafuwanta tayi ta haɗe jikinta sosai kan gadon. Nawaf ɗin da take kallo take tunanin tana da wani a faɗin duniya shi ma baya nan. Ya tafi inda ba zai taɓa dawowa ba, sai dai ita ta je ta same shi. Ba ta da inda za ta kama, ba ta da inda za ta je. Ba za ta ce ga makomarta ba idan ta gama takaba. Ta san darajar hakan take ci a gidan su Nawaf.
Faɗar sunan shi kawai wani ciwo take ji marar misaltuwa, wanda bai san yanda ɗacin mutuwa yake ba, ba zai fahimci halin da take ciki ba. Text ta ji ya shigo wayarta, hannu ta kai ta ɗago da wayar ta duba, Farhan ne, don haka ta buɗe. Idan kina buƙatar wani abu ina nan, kira na kawai zaki, please ki kula da kanki. Ajiye wayar ta ta lamshe idanuwanta, ta ma rasa abin da take ji. Shi ko Fuad zuciyar shi wani irin dokawa take tunda su Abba suka tafi, ya kasa samun nutsuwa. Ji yake kamar ƙaddara za ta sake ƙwace mishi Safiya. Ji yake kamar ba za a ɗaura auren nan ba. Ya kasa zama, sai kaiwa yake da kawowa a cikin ɗakin shi. Kama handle ɗin ƙofar yayi zai fito, wayar shi ta kama ringing. Zaro ta yi daga cikin aljihun shi, ganin Lukman ne ya ƙara ma zuciyar shi gudu da dukan da take yi. A sanyaye ya ɗaga haɗi da faɗin, Lukman, an ɗaura Fuad, an mayar da auren ku da Safiya. Limshe idanuwa Fuad ya jingina jikin shi da ƙofar ɗakin yana jero ma Ubangiji godiya. Muryar Lukman ta katse shi da faɗin, Fuad, ina jin ka Lukman. Wani numfashi Lukman ya ja kamin ya ce, ka kula da ita, zai wahala in ta kuɓuce maka ta sake dawowa. Ba kowa ba ne yake sa'a irin taka a rayuwar shi. A sanye ya amsa da insha Allah, nagode Lukman. Allah ya sanya alkhairi, Lukman ya faɗi yana kashe wayar kamun Fuad ɗin ya amsa. Bai san me yasa ya ƙi zuwa ba. Babu yanda babban yaya bai ba, ya ce kanshi ciwo yake, Abba ya ce a ƙyale shi, ai ba dole sai ya je ba. Takawa ya ƙarasa kan gadon shi ya zauna, Safiya ya ma text da kalma ɗaya, nagode. Bata yi mishi reply ba, kuma dama bai sa ran hakan ba, don haka bai damu ba. Nan ya zaman shi yana jin dawowar su Abba, bai fita ba. Yana son kasancewa shi kaɗai ɗin ne na wani lokaci, ko da na iya ranar ne. Bai fito ba sai da ya ɗauro alwalar sallar magariba tukun. Tunda baba ya dawo ya faɗa ma Safiya an sake ɗaura auren su da Fuad ya fice da Nana take kwance ɗaki tana kukan da bata san dalilin shi ba. Inda a ce rayuwa za ta sake maida ta matsayin da ta daɗe da goge shafin shi zuciyarta ba za ta yarda ba. Tana jin sallamar Inna ta shigo ɗakin, da sauri ta miƙe tana goge fuskar ta haɗi da amsa sallamar a sanyaye. Gefen gadon Inna ta zauna da wata leda a hannunta, ta ɗaura ledar kan gado ta buɗe ta. Atamfofi ne guda biyu a ciki, takalma, sai abin hannu da sarƙa. Da hawaye cike taf idanuwan Inna, muryar ta na rawa ta ce ma Safiya. Bayan Usman ya kammala aji shida, jarrabawar shi bata yi kyau ba, aka ce sai ya gyara wata shekarar. Sai ya buƙaci zai dinga zuwa aikin kafinta da ya soma yi tun dawowar mu makaranta, ta sa dole ya ajiye. Cikin kuɗin da yakan samu yana mana siyayya da su, kama daga kaya zuwa abubuwan ciye-ciye. Shiru Inna tai tana goge hawayen da suka zubo mata. Tunda Inna ta kira Usman wasu sabbin hawaye ke zubo ma Safiya. Nata zaman makokin ne take yanzu, ciwon mutuwar Usman sabo ne a wajenta. Su Inna suna da shekara 3 suna ririta nasu ciwon, ita kam yau kwana ɗaya kenan da samuwar nata. Tura ma Safiya kayan Inna tayi, ko da muka haƙura da neman ki Usman ya fi kowa sa ran dawowar ki, shi ya siyo kayan nan ya ban in ajiye. Da ɗaiɗai ya siyo yana sa ran zaki dawo ko yaushe, kar ya zamana kin dawo bai siya miki komai ba. Yakan ce kuna hirar sana'a tare, yakan faɗa miki ba shi da sha'awar karatu. Kasa ƙarasawa Inna tai, don haka ta miƙe kawai ta fice daga ɗakin. Kayan Safiya ta sa hannu a kai. Kamar taɓa kayan da ta yi ya buɗe mata hotunan Usman a zuciyarta ne. Fuskar shi take kallo, murmushin shi take gani. So take ta tuna yanda sautin dariyar shi yake, yanda muryar shi take cikin kanta. Ta kasa. Wani irin tsoro ta ji ya shige ta, sosai take jin tsoron har cikin tsokar jikinta. Lokaci ya ƙwace mata wannan ɓangaren na Usman. Ya Allah, ta faɗi, wasu irin hawaye masu ɗumi na zubo mata. Da gaske ta manta yanda sautin muryar Usman yake. Atamfofin ta janyo jikinta, hannuwanta na rawa. Fuskarta ta haɗa da kayan tana kuka marar sauti tana faɗin, Allah ya kai haske kabarinka Usman. Ban samu ban kwana da kai ba balle in roƙi gafararka. Sosai take kuka tana riƙe kayan a jikinta. A haka yayanta ya shigo ya same ta, bata ji sallamar shi ba saboda gabaki ɗaya duniyar a birkice take jin ta a lokacin. Sai da ta ji ya zauna gefen gadon sannan ta ɗago fuskarta da ke jikin kayan da Usman ya siya mata ta sauke su kan yaya. Sama-sama ta ji numfashinta na yi, jiya ta yi ta sa ran ganin shi. Ya kira Inna ya ce mata ba zai samu zuwa ba. Yaya, ta kira shi cikin yanayin ciwon da zuciyarta take yi. Da sauri ta sauko daga kan gadon ta zauna ƙasa, hannuwan shi ta kama. Yaya, ka yafe min. Yaya, babu Usman yau. Usman ya tafi ya bar mu. Safiya, ya isa, ya isa haka. Ai kamar ma ya sake buɗe mata wani sabon shafin kuka tana riƙe da hannuwan shi. Dan Allah Safiya ki yi shiru. Soyayyar mu Usman yake buƙata ta hanyar addu'a. Ɗago jajayen idanuwanta ta, ba za ka gane me nake ji ba yaya. Kai ka mishi sallama. Kallonta yake, shi kuwa zai gane me take ji fiye da ita. Ɗan uwa ɗaya shi kaɗai ya rage mishi.
Ya san ciwon rashin shi. Kar ki fara Safiya, kar ki sake ki yanke ma abin da baki sani ba hukunci. Ba za ki taɓa sanin me ake ji ba lokacin da mutuwa ta ɗauke maka ɗan uwanka guda ɗaya. Ƙaddara ta watsa ‘yar uwarka duniyar da baka sani ba. Kar ki yanke ma abin da baki sani ba hukunci. Fuskar shi take kallo, hannuwan shi ta saki, ta sa hannu ta goge ta fuskar. Ka yafe min yaya, na ji rashin ku fiye da zatonka. Wallahi na horu da rashin ku, ciki har da ɓacewar muryar Usman daga gare ni. Na rasa abubuwa da yawa. Wayar shi ta ga ya ɗauko yana daddannawa. Miƙa mata yayi ta karɓa, hannuwanta na rawa, videos ne. Da sauri ta danna play, idanuwanta lokaci ɗaya suka sake cikowa da hawaye. Usman ne yana dariya, da alama shi yake ɗaukar kanshi bidiyo ɗin, yana faɗin, ban san me yasa nake ji a jikina ba zan sake ganin ta ba. Koma menene, Allah ya fi ni sanin shi. Murmushi yayi cike da wani yanayi da yasa Safiya miƙa ma Yaya wayar tana haɗe kanta da gwiwa. Muryar Yaya a dishe ya ce mata, a wayar shi na ɗauka bayan ya rasu. Date ɗin jiki ya nuna ya rikodin kwana 2 kamun rasuwar shi. Da ke a zuciyar shi ya rasu Safiya, Usman na ƙaunar ki fiye da yanda kike zato. Mu duka mun yi rashin shi, addu'ar mu yake buƙata a yanzu. Ai sam bata jin nasihar Yaya, ya bar ta kawai tayi kukanta, ya bar ta ta ji mutuwar Usman saboda shi ya riga da ya ji tashi. Tana ji ya miƙe, bata ɗago da kanta ba. Na ji daɗi da na sake ganin ki kamun mutuwa ta gifta mana. Allah ya sanya alkhairi. Bata amsa shi ba, tana jin ya fice daga ɗakin, ta koma kan gado ta ci gaba da kukanta. Sai ta daina jin hawaye na fita sannan tana kwance tana tunanin yadda rayuwa da duka duniyar ma ba komai bace ba. Text ɗin Fuad ya shigo, dubawa ta ta ajiye wayar. Ta ma rasa abin da ya kamata ta ji. Har Fuad ya tashi da safe bai ce ga abin da yake damun shi ba, kawai yana jin wani irin yanayi ne da ya kasa fassarawa. Ko da Anty Fati ta zo gidan, gaisawa suka yi ita da Mamma, suka shirya suka tafi gidan su Safiya su taho da ita. Hanif zai kira ya je su yi magana, sai gashi ya shigo gida, kallo ɗaya ya ma Fuad ya karanci yanayin fuskar shi, sai da ya zauna sannan ya ce mishi, me ke faruwa? Gyara zama Fuad ya yi fuskanci Hanif sosai, cike da rashin fahimta Hanif yake kallon shi. Me kenan? Ban gane ba. Jan numfashi Fuad ya sauke shi a hankali. Football zan quitting. Katse shi Hanif ya da faɗin, no, no Fuad, ba za ka yi abin da za ka zo kai da na sani ba. Murmushi Fuad ya muryar shi ƙasa ƙasa ya ce, ba zan da na sani ba Hanif, ko ban dawo ba na kusan ajiyewa, ko da ban kai inda nake da buri ba, na yi na kuma ji daɗin ta. Yanzu kun fi mun komai muhimmanci, ina son kasancewa tare da ku. Na rasa shekaru 11, ba na son rasa kwanaki ba a kusa da ku ba. Contract ɗin da na yi signing ya ƙare, sabo ne zan signing ƙarshen watan nan, zan je in ƙare komai in dawo. Sosai Hanif yake kallon shi da alamun maganganun Fuad ɗin ba su zauna mishi daidai ba. Are you sure? Ya buƙata. Kai Fuad ya ɗaga mishi yana murmushi. Hanif ya lumshe idanuwan shi ya buɗe su. Allah ya tabbatar da alkhairi to. Amin. Ina Kadi? Murmushi ya ƙwace ma Hanif da jin sunan ‘yar tashi. Tana Islamiyya. Hira suke kamun Hassan ya shigo. Da murmushi a fuskar shi ya gaishe da su, ya nemi waje ya zauna. Yanayin zaman ya sake ƙarfafa niyyar Fuad, yanda yake ji a zuciyar shi bai taɓa jin hakan akan ball ba. ‘Yan uwan shi sun fi mishi komai muhimmanci a yanzu. Ɓangaren Jabir kuwa, da ka shigo daga ciki, cewar Aina bayan sun gaisa da Jabir. Girgiza mata kai yayi, wucewa zan na biyo mu gaisa, ba jimawa zan ba. Murmushi ta yi a kunyace, ina su Ikram da anti? Murmushi ya mayar mata, duk suna lafiya, Jana tana gaishe da ke. Ɗagowa ta yi ta ɗan ware mishi idanuwanta da alamun mamaki, ya ɗaga mata gira duka biyun haɗi da faɗin, kina mamaki ne? In bata ce ba, ba zan faɗa miki ba. Kawai dai ban san me zan ce ba, ta faɗa. Murmushi Jabir ya sake yi, Jana mutuniyar kirki ce Aina, ina son ta fiye da yanda zan iya faɗa miki. Zan aure ki ne saboda ina son ki, ba don na rasa komai a wajenta ba. Ban da haufin za ta girmama ki duk da ta girme ki. Ban ce ki taya ni son Jana ba, sai dai ina son ki taya ni girmama ta saboda tana da muhimmanci a rayuwata. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.